Gidan haka?
Wallahi bana jin daɗi ne.
Ba kya jin daɗi? Shi ne kuma kika kasa gyara gidan ma haka?
Kaga, maƙota ne ma suka bani abinci don na kasa yi. Jira nake idan ka zo sai ka girka mana.
Abincin ma kin kasa girkawa?
Gaba ɗaya jikina ne bana jin ƙarfi wallahi, shi yasa.
Shikenan. Allah ya kyauta. Ciki gaba ɗaya bai fi wata 2 ba. Amma yau ta ce kaza, gobe ta ce kaza, gaba ɗaya ta rarraje fa ta yin komi. Komai sai dai ta sa ni wahala. Amma ba damuwa. Ai zan yi tafiya. Zan yi tafiya, zan batta in ga yadda za ta ƙara ta ita kaɗai.
Ka san lamarin mata sai a hankali. Amma yaushe za ka yi tafiyar?
Zuwa jibi zan tafi, in Allah ya yarda.
To, yanzu jibi za ka bar garin?
Ƙwarai kuwa.
Kuma za ka daɗe?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji? Da Allah gabar da ke tsakaninka da wancan ka haƙura da ita. Tunda aikin gama ya riga ya gama. Kuma akan dai mata ne. Matan nan ya riga ya aure ta, da Allah a rabu a ƙyale komai, da Allah a zo a shirya har.
Kai dai ka ƙyale, amma ni nan da ka gani sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mutum da ke tunanin cewa in ya rabu da ni rayuwata ta ƙare, ba abin da zan iya yi. Au yanzu ya gane kenan akwai wani abu da yake amfani a tattare da ni, shi yasa ka ce wani mai shirya da yawa, ba wani shiri zan yi da shi, ya je can ya ƙarata.
Wai me ya haɗa ne? Yanzu fa tana fa gidansa ba. Kai ma kuma Allah ya musanya maka da mafi alheri. Kuna zaune lafiya, kai yanzu kake gaya min cewar Allah ma ya kawo rabo. Da Allah a bar wannan maganar.
To ai baka san wani abu ba. Alheri a dama mu ai kullum a cikin sa muke. Ka gane ai? Tsiya ce in ta rabu da kai sai alherin ya bayyana a gani. Ni nan da kake gani matar ma da na san cewa shi yake neman ta, matakin da zan ɗauka akan sa wallahi sai ka yi mamaki.
Me ya zafi daga cewa ku shirya? Ni fa ina da manufa.
Kaga, ni wannan magana kake faɗa ma wallahi ka ɓata min rai. Bari in tafi in baka guri, in ya so kai da kake son shiri da shi ka je ka shirya da shi, in ya so ya riƙa ji a ransa cewa akwai wani abu da yake maka wanda kai ba za ka iya wa kanka ba.
Ni ina da manufa.
To ka cimma manufarka, ina ruwana ni wannan kai ta shafa da kai da shi, amma ni da wannan har duniya ta nade.
Hello, sweetheart. Yanzu yanzu na ji mijinki yana cewa zai yi tafiya.
Yanzu da Allah baby, yanzu in ka je sai ka yi sati ɗayan nan da ka faɗa.
Tafiyan nan fa ba ni na tsara ta ba. Dole ce ta saka, kuma kin san idan mutum ya tafi ba shi ke da tafiyar ba. Tafiya tana hannun Allah. Amma na san sati ɗayan ai ba zai kai wata sati ɗayan ba, zan iya dawowa.
To da Allah baby, ka ɗan rage wani abu mana a ciki, ni sati ɗaya ya min yawa wallahi.
Kar ki damu, ina jin an samu sukuni. Zan kira kin ce baby ga nan tahowa.
Wallahi in baka yi hankali ba in kai sati ɗayan nan ko kila sai dai kawai ka gana haɗo jakata na taho.
Wallahi da kin kyauta mu.
To mu tafi tare mana.
To. Zaki?
Zani.
Haba. Ki dai bari dai kawai dai. Ki haƙuri kin ji? Kada missing flight.
To da Allah ka kula min da kanka baby.
Zan kula, zan kula, zan kula.
Da Allah ka kula min da kanka kaji.
Zan kula, zan kula, zan
Ka san rayuwarka ba ita ce tawa. Allah ya tsare min kai ya kare min kai jiya. Woo! Sabuwa. Duniya sabo. Duniya sabo. Dole ne. Hello my sweetheart. Kai fa rayuwa ta ce. Numfashina da naka tare suke fita. Albishirinka. Ai kayan nan ya yi tafiya. Wai ka san ma me? Wai sati ɗaya zai yi. Na ce Allah raka ta taki gona. Umma ta gaida Aisha. Ah.
To ka bari mana sai gobe kawai ka zo. Au yau yau ɗin za ka haɗo kayanka ka taho? Ha, to. To lallai ka zo cikin shiri. Na gaya maka ka shirya. Na dai gaya maka sai ka ƙara so me zan girka maka? Dan yau till down ne. To shi kenan.
Ina, ai ba maganar tafiya kuma. Wallahi hazo ne in gaya ma ya hana jirgin tashi. Eh, yanzu ma na dawo gida. To shikenan zan kira ka.
Ka san wani abu? Ni fa tunani nake wannan cikin naka ne ko nashi ne?
Ah, me ya haɗa ni da ciki? Ai ciki nasa ne. Ni ina ruwana da wani ciki. Hake ma dai wallahi da gangan ciki ki.
Yanzu a ce ya zo ya kama mu a nan ya sa ka yi?
Ina?
Cikin nan.
Ya gani tare da ke? A lokacin zaki san wane ne ni. Zan kalle shi in gaya masa cewar wannan kayan da yake gani ba nasa ba ne, nawa ne, aro nake bashi. Kuma idan ya sake ya yi ganganci ko kuma duk wani abu da ya sake ya yi domin ranke ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Allah. Wallahi.
Kar ki sake ki buɗe baki ki ce min wani abu. Tsinanniya kawai mutum ne banza. Allah ya isa tsakanina da ke. Ashe dama haka kike? Kun cuce ni kun yaudare ni ke da shi. Amma ku sani Allah zai saka mu. Ki je na sake ki saki uku. Wannan tsinannen cikin kuma tunda na ga ubansa sai ki kai mai.
Ka sake ni.
An sake ki. Kina ƙara maimaita wata kalma ɗaya zan fasa bakin ki na gaya miki. Fita mana bace mana gani. Ki bace mana gani na ce kake sanin abin da zan zo ni da kaina ina da na sani.
Gaba ɗaya jikina ji nake ba daɗi.
Ni ba wannan ba. Abin da nake so in sani shine yaushe zan ƙara dawowa.
Wani irin yaushe za ka dawo? Mutumin da ya tafi sati ɗaya.
To ai ni gaba ɗaya lokacin kawai ina kiran ki ɗin nan. An riga na ɗauka kawai part time ne kawai zo abin gan tafi kawai.
Ni na ɗauka ma da kayanka ka taho gaba ɗaya tunda ma baka zo da kaya ba to me na wani damu kanka da zaka yi tunda dai kaya ba wani waje zaka je ba. Dan abin da zaka ka shiga kai wanka ka canja ko jallabiyoyinsa ai yana da jallabiya sai in dinga baka kana canjawa kawai ba sai ka fita ba saboda yawan zirga-zirga a wajen nan idan makwabta sun gani akwai matsala. Ka san yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba.
Ba inda zani.
Baby!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diya, ka dawo? Ka gaida su goggo. Ka ce ina gaishe su zan zo in sha Allahu gobe da safe in duba ta. Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min. Ai ko shi aka yi fa.
Hajiya ce wallahi ba lafiya tana asibiti.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Lafiya dai ko Murtala?
A lafiya lau. Na zo ne ba akan wani abu illa wani ɗan dalili. Wato abubuwan da suka faru a baya ba daɗi tsakanina da iyalina sai nake ganin cewa mai yiwuwa su ne dalilin da ya sa nake samun irin matsalolin da nake tsintar kaina a ciki yanzu. Shine na ce bari in zo kai min izini in yi magana da ita in roƙi gafara a gurinta akan abubuwan da suka faru.
Wace iyalinka?
To ai ba iyali na ce, kuma na faɗa ka ai ba kuskure ne ba.
Oho, oho. To alhamdulillahi. Na ji daɗin wannan magana ta fito daga bakinka. Dama haka ake so rayuwa. Mutum kar ya fargajaji, ya gane kafin lokaci ya ƙure masa. Allah yana son mai yafiya, kuma yana son idan mun yi laifi mu admitting mun yi. Na ji daɗi da yau Allah ya saka gane gaskiya. Amma Murtala ba nan gizo yake saƙa ba. Gaskiya ba zan iya barin ka ka ga iyalina ba a wannan halin. Amma saƙonka zan yi ƙoƙari in sanar mata, in ce ka zo neman yafiya ta samu ta yafe maka insha Allah.
Ba damuwa. Idan ka isar da saƙon ma, fallahi alhamdu, na gode.
Yawwa. A Muri, ni ma na yafe ma.
Da ne maka me kenan?
A wai zamantakewa na rayuwa, zo mu zauna zo mu saɓa.
Ok, to ai na ga baƙi da ne ban san me zai ci gawayi ba. Sai an jima.
Basira.
Na'am.
Akwai magana da nake so mu da ke. Da za kin ji an ce ana sallama da ni na fita. To ba wani ba ne ya zo nema na. Murtala ne. Mun yi maganganu da shi masu tarin yawa, wanda su ne suka dawo da ni cikin gidan nan, na kuma ce miki ina son yi wata magana da ke muhimmiya. Na san za ki mamaki kuma za ki tunanin wani irin maganganu muka yi da Murtala da har yasa nake son ne magana da ke. Murtala ya zo gurina da wasu buƙatu. Buƙata ta farko shine yana son ya ganki, amma kin san zuciya. Sai na ce mashi a'a, ban yadda ba, ban amince ya gan min mata ba. Amma na gaya masa ya gaya min duk abin da yake so ya gaya miki, zan sanar da ke insha Allah. Maganganun da muka yi da Murtala na yi mamaki, don ban taɓa tunani a irin waɗannan lokuta ba Murtala zai irin waɗannan maganganu. Amma kin san duniya an ce tafi bagaruwa jima. Ba wani abu ne ya kawo Murtala ba face yana neman gafara a gare ki, saboda ya lura ya kuma tunanin cewa a zaman da kuka yi da shi ya cutar da ki, ya zalunce ki. To alhamdulillahi, ita rayuwa ana buƙatar haka, ana kuma son haka. Kuma na yi murna da Murtala ya gane haka tun kafin lokaci ya ƙure masa. Duk da dai ban san wane dalili ne ya sa Murtala ya saurin ankara haka ba. Amma kin san a rayuwa an ce abin da ya koro ɓera daga rami har ya faɗa wuta, to tabbas ya fi wutar zafi. Wataƙila duniya ce take nuna Murtala halin nata ta fara jeme shi tun ba a je ko'ina ba. Na yi Murtala alƙawari, na kuma gaya masa na ce insha Allahu na san a yadda na san ki za ki yafe masa. Wannan shine abin da ya kawo Murtala ya gaya min, kuma yanzu ni ma nake gaya miki. Murtala yana buƙatar ki yafe masa. Kuma yafiya ba faɗuwa ba ce. Kamar yadda wanda ya nemi yafiyar idan ya zo gurin wanda ya cuta ya ce yana buƙatar ya yafe masa, shi ma bai faɗi ba. Allah yana son mutum ya kuskure sannan ya yadda ya yi kuskure. Sannan Allah yana son mai yafiya. Zan so ki yafe wa Murtala. Ni kaina a zamantakewar mu akwai abubuwan da Murtala ya mana rashin kyautawa. Na gaya masa ni ma na yafe masa. Zan so ke ma ki yafe masa tunda da kuka rabu wani irin sauyi Allah ya miki. Shin da kika aure ni baya kika yi ko gaba? Kin samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan aurenki ko kuma kin samu irin zaman da kike da Murtala? Shin Allah da ya tashi bai miki sauyi da mafi alkhairi ba a rayuwarki ko kuma rayuwarki har yanzu tana cikin kunci? Allah ya ce idan ne maka ni'ima ka gode mu.
To sai ki gode wa Allah da irin wannan ni'imar da ya miki, sannan ki gode masa ta hanyar yafewar Murtala akan abin da ya miki.
Na yafe masa.
Alhamdulillahi. Dama ina da yaƙinin za ki yafe masa. Ba na ja da irin tarbiyyarki. Na ji daɗin wannan magana da kika faɗa, kuma insha Allahu zan same shi shi ma in isar masa da saƙon kin yafe masa. Sannan ina so da weekend za ki shirya yaran nan za mu je su gaishe shi, domin kar ki manta 'ya'yansa ne.